Magoya bayan jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar mulki ta Bakura a jihar Zamfara suka yi dafifi domin tarbo da kuma nuna goyon bayan su ga ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Yayin da yake jawabi ga dandazon magoya bayan jam'iyyar PDP, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Dr. Dauda Lawal Dare ya bayyana cewa idan aka ba shi dama zai farfaɗo da sashen ilimi na wannan jiha, inda zai sauya tsare-tsare da manufofin sashen ilimi ta hanyar sake ginawa da gyara makarantun sakandare da ke faɗin jihar nan da sake horas da malamai don ƙara masu ƙwazo wajen gudanar da aikinsu na koyarwa.
Ina kira gare ku mutanen Bakura da ku yi kishi, ku yi jihadi, ku tabbatar da cewa kun kauda zalunci, insha Allah. Saboda haka, wacce jam'iyya ce za ku zaɓa?
Daraktan gangamin yaƙin neman Dr. Dauda Lawal Dare na jihar Zamfara, Alhaji Aliyu Ikira Bilbis, ya yi kira ga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Bakura da su ba da goyon bayan su ga ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP ta hanyar kaɗa masa ƙuri'unsu. Ɗaya daga cikin dattawan jam'iyyar PDP na jiha, Alhaji Rabi'u Ilili Bakura, ya ce Dauda shine ɗan takarar gwamna da ya cancanta al'ummar Bakura su baiwa dukkanin goyon baya. Daga nan sai tawagar gangamin yaƙin neman ɗan takarar gwamnan na jam'iyyar PDP Dr. Dauda Lawal Dare ta zarce zuwa Talatan Mafara, ya kuma yi cikakken bayani dangane da ƙudurorinsa. Zara'u Musa, labarun NTA.